Assalamu alaikum warahmatullah, yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri yake muku. Labarurruka namu na Niger da ƙasashen mu na AES da har babban kira wanda Usman Sonko, Firayim Ministan ƙasar Senegal, ya yi ma matasan Afirka. To da farko sai mu fara kullum kamar yadda muka saba da labarin cikin gida, labarin ƙasar mu Niger. Mun gani wurin gyaran tsaro inda Niger, alhamdulillah, aka samu aka hiddo da matasa sojawa na Garde Nationale, kusan na Garde Nationale guda 224,000. Wannan matasan sojawa ne an hiddo su wanda za a rarraba su a cikin duka faɗin Niger don su ƙara kamawa a ƙara tsare ƙasarmu Niger. Cikin wannan mataki ne wanda kuma tafiya ce tun zuwan CNSP da suka ɗauka na cewa yanzu tsaron ƙasarmu Niger tsaro ne da zamu yi da sojawa namu da kayan aiki wanda mu muka siya insha Allah da kuɗaɗenmu, sannan kuma da strategy namu na tafiya. Ministan cikin gida General Tumba da ya halarci wannan bikin ya yi magana, ya ƙara jinjina ma wa'innan ƙoƙari da ake yi na ɗokan sojawa sababbi. Ba kawai Garde Nationale ake ɗoka ba, gendarme ana ɗoka, police ana ɗoka, duka harkan fan dai ana ɗoka don a ƙara tsaro a cikin ƙasar mu Niger. To General Tumba ya jinjina wannan ƙoƙari da duka wanda aka sa su wurin aikin nan suke yi, sannan kuma ya ƙara ma wayannan matasan wanda suka hito, ya ƙara musu ƙarfin gwiwa da cewa hukuma za ta yi duka bakin ƙoƙarinta don ta kawo musu kayayyakin aiki wanda za su yi su cikin tsaro don su kare ƙasa a yadda ya kamata. Cikin gyara gashi nan mun gani hukumar nan tun da ta zo, kusan ma a tarihi namu na Nijar gaskiya ɗaukan sojawa da wannan adadin mai yawa ba mu saba ganin shi ba a lokacin 'yan siyasa. To wannan ƙoƙari ne da don a tabbatar da cewa tsaro sai ya tabbata a ƙasar mu Nijar. Sai cikin gyara alaƙan diplomasiyya, mun gani Majalisar Ɗinkin Duniya, idan kuna tune, lokacin da ta kumtata ma Nijar har ta hana Nijar ta yi magana a babban taro da ake na kowane shekara a New York. Daga baya da suka ga muna tafiyan mu koma ba da su ba, suka ƙara dawowa suna sassaƙawa suna ƙaramin murya. To yanzu kuma Secretary General kinsu, Secretary General kenan na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda yake kula da Afirka da kuma ma Sahel, ya zo ya kawo ziyara a ƙasarmu Nijar. Mun gani har da inda ya ziyarci Prime Minister namu Ali Lamine Zeine. Bayan kuma wannan fitan, shi secretary wannan na ONU, Majalisar Ɗinkin Duniya, ya yi magana ya ce sun ji daɗin ci gaban da Nijar ta yi na cewa ta yi tafiyanta duk da cewa an samu an kumtata mana. Sannan kuma ya ce sun zo ne don su maido alaƙa ta dawo mai kyau, a gyara abun da ya ɓace a da idan a yi gaba a tafi cikin harkoki duka wanda ya kamata na diplomasiya da na bunƙasa arziki. Diplomasiya dole ne mu yi ta mai kyau tunda ba wai abun gaba ba ne. Kuna iya faɗa jiya da wani ƙasa ko kuma da wata ƙungiya, amma yau ku zo ku shirya tunda su suna da amfana kuma ku amfana, amma ya zamanto kullum abu ne ake yi cikin mutunta ƙasarka. Ƙarin kuma diplomasiya, mun gani ƙasar Emirate, ƙasa wanda su ne su Dubai su Abu Dhabi kenan, ta aiko tawaga babba wanda ya jagorce ta minista, mataimakin ministan harkokin wajen ƙasar Emirate, ya zo da babbar tawaga ga ƙasashe duka na AES a cikin kwana ɗaya kawai. A jiya ranar 20 ga watan Mai a wannan shekara 2025 ya sabka a Bamako, ya sabka a Wagadugu, kuma ya sabka a Niamey da a gyara hulɗar diplomasiya da musamman ma hulɗar kasuwanci. Hadi ya yi zamna da ministan harkokin waje na Mali, kuma ministan harkokin waje na Mali shine yake magana da sunan ministocin harkokin waje na Confederation namu na AES. A wannan zama da bayani ya hito daga ministar kin Affaires étrangères na Mali, suka ce sun zauna sun tantauna bisa harkokin diplomasiya, sannan bisa harkokin kasuwanci wanda za a buɗe hanyoyi na ƙara bunƙasa arziki tsakanin ƙasashen AES da ƙasar Emirate. Wani abun alheri ne. Abu kaɗan wanda zamu iya ɗaukan darasi shine yadda Dubai, ko mu ce yadda ƙasar ma Emirate gaba ɗayanta ta yi ta bunƙasa arzikinta, wanda in kuka koma shekara 30 zuwa 35 baya za ku ga ƙasansu matattar desert ce, babu komi, amma suna samun man fetur suka kama. Yanzu ƙasar Emirate ƙasa ce cikin ƙasashe wanda suna da kuɗi, suna faɗi aji na harkan diplomasiya har na harkan tsaro, su akwai sa hannun su da. To.
To mu ma yana da kyau mu yi wannan koyi, mu gani ya ne suka bunƙasa ƙasashen su, ya ne suka bunƙasa arzikin su, ya ne suka yi adalci cikin tafiya da mu ma insha Allah mu kama mu bunƙasa namu ƙasashe, musamman ma ƙasar mu Nijar da muke da arziki kala-kala na su petrol, na su uranium, na su zinariya, na menene da wane ne wanda Allah ya sa a cikin ƙasar mu, amma ya kamata mu yi aiki da su da kyau, mu san yadda za mu bunƙata da su, kuma babban ma abu mu yi adalci. Kira wanda Usman Sonko, Firayim Ministan ƙasar Senegal, ya yi ma matasa. Daga Burkina Faso, cikin interview da ya yi da gidan talabijin kin RTB, ya ce yana kiran matasa da mu haɗa kanmu, ya zamanto mu bar duka wasu kucece-kucece harkokin politik, mu sa hankalinmu a tsaron Afirka. Ya ce idan Afirkawa, musamman ma yana magana ne Afrique de l'Ouest, idan muka haɗa kanmu, wala ya ce a duniya ƙarfin da za mu yi ba a magana ma wai wani ya zo ya kawo mana tashin hankali, amma abu ne sai mu matasa mun riƙe mun kama don mu tsare Afrique de l'Ouest mu, ƙasashenmu na Afirka. Bayan shi kuma sai a yi maganan bunƙasa arziki kenan. Ya kira shugabanni duka na ECOWAS da cewa ya kamata yanzu su sake tunani wannan laifin da ya faru a kwanakin baya da suka nemi su kawo ma Nijar yaƙi, suka sa ma Mali embargo, suka sa ma Burkina Faso embargo, laifi ne babba wanda bai kamata a ce an yi shi ba. Har ya ce shi da a lokacin shi ne wani abun ba zai ma taɓa yiwa ba. Ya kirawo shugabannin ECOWAS, ya ce ya kamata yanzu su zo a zamna da shugabannin AES, tunda dan akwai ƙungiya biyu ba laifi ba ne a zamna a tantamna cikin harkokin 'yan uwantaka, cikin harkokin kasuwanci, musamman ma cikin harkokin tsaro wanda ya addabe mu a duka wajejenmu. Cikin gaugawa kenan labarurruka namu na yau, sai mu haɗu da ku a sauran labari. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.